Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 23 cikin watan Mayu shekara 2022. Hatimai bakwai kashi na biyar, hatimai bakwai kashi na biyar, inda aka ba mu karatu yana daga Wahayin Yahaya Sura 6 aya 9 zuwa 11. Wahayin Yahaya Sura 6 aya 9 zuwa 11. Sa'ad da ya buɗe hatimi na biyar, sai na ga a ƙarƙashin bagaji, na ga rayukan waɗanda aka kashe su saboda kalmar Allah da kuma shaidar da suka yi ta Ubangiji Yesu. Sai suka yi kuka da babbar murya suna cewa, "Har yaushe ya Ubangiji, tsarkeke mai gaskiya, ba za ka yi hukunci ka rama jininmu a kan mazaunan duniya ba?" Aka kuma ba kowanne ɗayansu fararen riguna, aka ce musu su huta na ɗan lokaci kaɗan, har sai bayinsu da ‘yan uwansu da za a kashe kamar yadda aka kashe su sun cika. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Hada cewa tana daga Zafaniya Sura 1 aya 14. Zafaniya Sura 1 aya 14. Babbar ranar Ubangiji ta gabato, tana gabatowa, tana kuma gaggautawa ƙwarai. Muryar ranar Ubangiji, babban jarumin zai yi kuka ainun a can. Zafaniya Sura 1 aya 14, Zafaniya Sura 1 aya 14. Babbar ranar Ubangiji ta gabato, tana gabatowa, tana kuma gaggautawa ƙwarai. Muryar ranar Ubangiji. Babban jarumin zai yi kuka ainun a can. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Hatimai bakwai kashi na biyar. Hatimai bakwai kashi na biyar. Kaunataccen Ubangiji, hatimi huɗu na farko sun haɗa da ‘yan Adam suna hallaka junansu ne. Duk abin da mazaunan duniya a lokacin za su gani shi ne za su ga mutane da suke hallakan juna. Wato duk wani ƙalubale da za a gani ko kuma wani hatsarin da za a fuskanta da ta hannun mutum ne ga ɗan uwansa mutum. Amma daga hatimi na biyar nan, hukunci zai zo kai tsaye ne daga sama, wato ba hukuncin duniya ba ne kawai. Sa'ad da aka buɗe hatimi na biyar, Yahaya ya gaya mana cewa ya ga a ƙarƙashin bagaji can cikin sama, wato bagadin Ubangiji da ke sama, ya ga rayuka na shahidai waliyai waɗanda aka kashe saboda bishara. A Turanci ana ce martyr, wayanda an kashe su domin Kristi. Kuka suke domin ɗaukar ramako a madadinsu, wato suna nema a rama musu, a yi musu hukunci. Wannan yana gaya mana kai tsaye cewa ɗaukar ramako, wato ranar ɗaukar ramako na zuwa a madadin dukan waɗanda suka mutu da kuma waɗanda a halin yanzu haka suke shan wahala ko tsanani domin bishara. Idan ana ɗaya daga cikin irin waɗannan tsarkakku, to a samu kwanciyar rai, kwanciyar zuciya. Tsanantawa na iya zama mai tsanani a yanzu, amma ina roƙonku, kada a yi ƙoƙari a rama don kada a rasa matsayi a sama a cikin wannan tsari. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi ga mu da muke raye yanzu haka cikin duniya, kuma muna fuskantar tsanani domin kalmar Ubangiji da kuma sunan Yesu Kristi. To ana kawo mana gargaɗi cewa komin bala'in da muke fuskanta, komin tsananin, mu jimre mu yi haƙuri. Ba namu gurɓi ba ne mu zama masu ramako, a'a. Kawai ku tsaya ga Kristi. Lokaci na zuwa da za a yi wa masu tsananta muku hukunci.
idan suka ki tuba. Ku yi ƙarfin zuciya, kaunatattun Ubangiji, ku kuma yi ƙarfin hali. Bari Ubangiji Allah ya ba da irin iko na jimriya ga duk waɗanda suke fuskantar tsanantawa domin kalmar Allah, domin sunan Yesu a haka yanzu, a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, yanzu Yahaya ya rubuta cewa an ba wa shahidai walihai da aka kashe fararen riguna, kuma an gaya musu su jira wasu Kiristoci a duniya waɗanda za su yi shahada ga mutuwa su ma, sa'annan kuma Allah zai saka musu. Wato abin nufi, waɗanda aka riga aka kashe su domin kalmar Allah da kuma sunan Kiristi, ana ƙarfafa irin waɗannan cewa su yi haƙuri, akwai ƙari na zuwa a bayansu kamansu, waɗanda su ma za a kashe su. To sai idan waɗannan suka zo, suka kasance aka ta haɗu da waɗanda aka kashe a da, da waɗanda za a kashe a baya. To, a lokacin mutane da yawa za su gane kuskurensu bayan sun yi rashin fyaucewa. Zai zama da wahala a lokacin a zama Krista, domin Kiristoci ba za su bauta wa mai gaba da Kristi ba, kuma ba za su yarda su ɗauki alamarsa ko tambarinsa ba. Kaunataccen Ubangiji, yanzu haka akwai wasu wurare ko ƙasashe a duniya da yake da wuya a zama Krista, amma waɗannan yankunan kaɗan ne. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan muka duba akwai ƙasashe da suke gaba da Kristi, inda ba a yarda a kafa ikkilisiya ko a yi wa'azin bishara kai, ko ma a ga mutum yana riƙe da bishara laifi ne. Amma ana gaya mana cewa a yanzu haka fa irin ƙasashen nan ba da yawa suke ba, suna nan amma ba yawa. Amma kaunataccen Ubangiji, ana jan hankalinmu cewa bayan fyaucewa to za a yi wahala, zai zamanto abin wahala ne duk wanda ya ce zai yi rayuwa irin ta Krista, kuma wannan zai kasance ko'ina a duniya. Za a ga cewa duk duniya za ta yi gaba da Kiristoci, za su kuma kashe duk wani wanda Krista ne, musamman wayanda suka ki ɗaukan alama ko tambarin mai gaba da Kristi. Kuma kisan da za su yi wa Kiristocin nan, za su yi shi da farin ciki. Haka kuma gwamnati a wannan lokaci za ta goya musu baya, ta mara musu baya, wato da cikin da tsanantawa da suke yi wa Kiristoci. Bari Ubangiji Allah ya sa mu mori fyaucewa domin kada mu kasance a wannan bala'in a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, Wahayin Yahaya Sura 13 aya 15 zuwa 17, Wahayin Yahaya Sura 13 aya 15 zuwa 17 yana cewa, kuma yana da iko ya ba da rai ga siffar dabba, domin siffar dabbar ta yi magana, ya sa a kashe duk waɗanda ba su yi sujada ga wannan siffar dabban ba, kuma ya sa duka kanana da babba, mawadata da matalauta, yatantu masu yanci da bayi, su karɓi alaman mai gaba da Kristi a hannun damansu ko kuma a goshinsu. Kuma babu wanda zai iya saya ko sayarwa sai mai tambarin ko mai wannan alama, ko mai sunan dabbar, ko kuma adadin sunansa, wato lamba da take a madadin sunansa. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da wannan a cikin sunan Yesu, amin.
Inda muka karanta nan yana mana bayani ne irin bala'i da za ta biyo bayan fyaucewa ga waɗanda suka rage a duniya. Domin za a ga cewa lallai ne idan mutum bai karɓi wannan alama ko tambarin mai gaba da Kristi ba, to babu wani harka da za a iya a yi. Bi a wannan lokaci zai zama da mawuyancin hali da kuma tsanani. Don haka, kaunatattun Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, buɗe idanunmu, mu guji zunubi, mu yi rayuwa tsarkaka wanda za ta ba mu fyaucewa a cikin sunan Yesu, amin. Yi duk abin da za a yi domin a gujewa rasa fyaucewa, wato duk wani abin da za a yi a yi ta domin a samu fyaucewa. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Darasi da aka ja hankalinmu mu yi tunani a kai ya ce, a ba da rai gaba ɗaya ga Yesu yanzu, kuma a yi rayuwa tsarkaka don kada a rasa fyaucewa. Inda aka mai da hankalinmu ya ce, mu ba da ranmu gaba ɗaya ga Yesu a yanzu haka, kuma mu yi rayuwa tsarkakiya don kada mu rasa fyaucewa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun faɗo cikin Ayuba daga Sura 1 har zuwa 5. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun faɗo cikin Ayuba daga Sura 1 har zuwa 5. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan sabuwar makon aiki. Bari wannan rana ya zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. War salam.
Yesu ne.